Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni mai magana sunana Yahaya Umar. Yau da muke magana ranar Laraba ne, wanda ya daidai da 3 ga watan Musulunci, wanda ya daidai da 24 ga watan miladiya. Ina so in yi magana ne dangane da matsalolin da suka faru a masallacin Juma'a 'yar kasuwa, wanda aka fi sani da masallacin 'yan Lilo, saboda irin abubuwan da suka taso. Gaskiya abin da ya taso, wato wata musifa ce take so ta samu musulmi, musamman musulmi da suke unguwa ta Tudun Wada. Bai kamata a ce su 'yan kwamitin masallaci su yanke wani hukunci ba, ba tare da mutane ba, saboda wannan masallacin su ne shugabannin shi, amma kuma wannan wani abu ne na mutane gaba ɗaya. Cire limamin Juma'a ba wai lallai sai Malam Musa ba kawai. Cire duk wani limamin Juma'a ba tare da ya yi wani abin da ya saba ma shari'a na nuna kafircin shi ɓaro-ɓaro ba, ni na ga abin gaskiya bai kyautu ba. Misali, yanzu sun cire Malam Musa akan ya yi musu wani laifi wanda su suka ga abin a matsayin laifi. Suna tabbacin cewa wancan shi wanda za a sa musu, wanda za su sa ko su naɗa, shi ba zai yi wannan laifin ba. In yi laifin shi ma su cire shi ne? To in suka cire shi kuma sun buɗe ƙofar ɓanna wadda ba a san yaushe za ta ƙare ba. Su tuna wannan shugabanci ne na mutane da Malam Musa yake yi, wanda bacin shi akwai wasu limaman, akwai wasu limaman. Kowanne yakan yi abin shi iya ilimin shi da iya fahimtar shi. Ba muna goyon bayan Malam Musa akan duka abin da yake yi ba. A'a, sai dai mu muna gudun ɓannar da su za su sabbaba ne a wannan masallacin. Yau shugabanci ko da abokinka ne aka ce kai ka shugabanci ka ƙi ka sa abokinka, to ran da ya zama shugaban nan kai ka cire shi salin alin ba abu ne mai sauƙi. Ina so 'yan uwa iyayenmu wanda suke riƙe da wannan kwamiti na wannan masallacin su duba wannan abun a mahanga na ilimi. In ba haka ba, abin da ake gudu kar abin ya zo ya zama fitina wa musulmi gabaki ɗaya. Menene fitinar da ake gudu? Yanzu kamar sun maida abin dimokuraɗiyya ne. Duk in wannan ya zo in ya musu sa, in bai musu ba sa. To kuma shugabanci tunda ba dimokuraɗiyya ake ba, addinin Allah ne wannan. Shi ne fitinar da za su sabbaba na cire Malam Musa. Yanzu Malam Musa misali a ce akwai wasu mabiyan shi, sai abin ya zama siyasa. In wancan ya zo shi ma su ce wannan bai musu ba, su ma wancan su ce wannan bai musu ba. Kaga masallaci ya zama filin wasa kenan. To muna kira da iyayenmu waɗanda suke wakilcin wannan masallacin su duba maslaha ta mutane, kar su duba maslahar kansu, su duba maslahar mutane. Tunda Malam Musa Allah ya sa shi ne ya zo wannan gurin, to su yi haƙuri da shi akan wannan gurin. Wani kuskure suka gani su akan kansu kuskure ne, ya kamata su zama da shi. Duk da ba za mu iya cewa ba sa yin zaman da shi ba, za mu iya cewa suna yi da shi ba, amma mu ga abin da muke musu zato, muna roƙon su dan Allah su duba wannan matsala akan mutane. Saboda matsala ce ba ƙarama ba. In su sun kalle ta ƙarama ne, sun rubuta takarda kawai sun sallame shi, to ba a nan matsalar take ba. Matsalar ana tunanin ana duba ina ce ta kwana ne. Yanzu akwai wasu dama tuntuni suna jin haushin shi akan yanayin hudubobin da yake yi kafin zuwan wannan mulki, suna ganin kamar yana wasu kamfe, sai suka ce madalla. Wasu kuma suka ce a'a, sai an dawo da shi. To ana gudun matsalar da ta dawo. Dan Allah muna roƙon iyayenmu da malamanmu su duba wannan abun a mahanga na addini da na ilimi, su taimaka kas ta wannan, kas su taso fitina tana kwance. Dan Allah su taimaka, su yi haƙuri, su dawo da Malam Musa. Malam Musa shi kuma an dawo shi, kar ya taurin kai ya nuna wannan, ya duba dattakun shi a matsayin shi na malami masani mai wanda akwai mabiya a wajen shi, ya ƙoƙari ya dawo. Ko da zai bar abun, to ya bari ba irin wannan lokacin ba, saboda wannan in ya tafi ya ƙi dawowa, wata ƙofar fitina ce ya buɗe. Ina fatan Allah ya amfanar da mu da abin da muka gaya, Allah ya sa wanda muka yi dan su su ji, Allah ya taimake mu, Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.